Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Majalisar Dattawan ƙasar nan ta ci gaba da zama a Laraban nan domin tantance sabbin ministoci guda uku da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa mata da nufin neman amincewa. Waɗanda aka tantance ɗin sun haɗa da Balaraba Abbas Lawal daga jihar Kaduna da Dr. Jamila Bayo Ibrahim daga jihar Kwara da kuma Ayodele Olawande daga jihar Ondo. A ranar Talata ne shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya karanta wasiƙar da shugaba Tinubu ya aike wa 'yan majalisar, inda ya buƙace su da su amince da ƙarin wasu ministoci guda uku. Majalisar dattawa dai a watan Agustan shekarar 2023 da muke ciki ta tantance tare da tabbatar da ministoci 45, amma ta yi watsi da mutane uku a cikinsu. Daga cikin waɗanda bata tabbatar da su ɗin ba akwai tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da Stella Okotete daga jihar Delta da kuma Abubakar Ɗanladi daga jihar Taraba. To dangane da wannan batu, ɗaya daga cikin ministocin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tura majalisar dokokin ƙasar nan domin tantancewa ya yanke jiki ya faɗi a zauren majalisar. Ministan, wanda ya fito daga jihar Kaduna, Balaraba Abbas Lawal, ya faɗi ne a daidai lokacin da ya kammala jawabi akan tarihin rayuwa da karatunsa. Sai dai nan take aka ɗaga shi ya miƙe tsaye, sa'an nan ya zauna akan kujera. Daga bisani kuma majalisar ta tantance shi. A nan kuma a ranar Talata ne majalisar dattawa ta yi gyara ga tsarinta, inda aka hana sabbin ministoci ko sabbin sanatoci tsayawa takarar shugabancin majalisar da ma mataimakansu. Gyaran dokar ya biyo bayan ƙudurin da jagoran majalisar Michael Opeyemi Bamidele, wanda ya fito daga jihar Ekiti ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, ya gabatar a yayin zaman majalisar. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya tabbatar da gyaran bayan da akasarin sanatoci suka goyi bayansa ta hanyar kaɗa ƙuri'a ta murya. A tattaunawarsa da kafar yaɗa labarai ta BBC, mataimakin shugaban marasa rinjaye na majalisar dattawan Najeriya ya ce dama can lokaci zuwa lokaci akan yi gyara ga dokoki domin gyara yadda ake gudanar da harkar majalisar. Ya kuma ce babban amfanin dokar ita ce domin baiwa waɗanda suka ƙware damar tafiyar da harkar majalisar. Sai dai ya bayyana cewa tasiri da amfanin dokar ba shi da yawa, kuma a cewarsa tamkar kawai kariya ce ga shugabannin majalisar da suke kai. Gabanin gyaran, dukkanin sanatoci 109 na da 'yancin tsayawa takarar shugabancin majalisar ba tare da la'akari da matsayinsu a majalisar ba. To a nan ma majalisar wakilai ce ta yi kira ga sufetan 'yan sandan Najeriya Mr. Kayode Egbetokun da sauran jami'an tsaro da su tabbatar da ganin an sako wasu 'yan hidimar ƙasa guda bakwai da 'yan bindiga suka sace. Hakan dai ya biyo bayan amincewa da kudirin da wani ɗan majalisa daga jihar Akwa Ibom, Onyema Idem, da wasu mutane takwas suka gabatar a zauren majalisa a ranar Talata. Da yake gabatar da kudirin, Idem ya tuna cewa a ranar 17 ga watan Agusta ne wasu 'yan bindiga suka sace 'yan hidimar ƙasa guda bakwai daga jihar Akwa Ibom a lokacin da suke kan hanyarsu ta zuwa Zamfara. 'Yan bindigar dai sun buƙaci da a biya su naira miliyan 200 kafin su saki 'yan hidimar ƙasar. Idem ya ce wannan abin da ya faru zai iya ɓata ainihin manufar aikin yi wa ƙasa hidima. To a nan ma 'yan bindiga ne suka sace kimanin ɗalibai mata biyar na jami'ar Dutsen Ma da ke jihar Katsina. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta gano cewa lamarin ya faru ne a cikin dare da misalin ƙarfe 2 a ɗakunan kwanan ɗaliban da ke wato a ɗakunan kwanan da ɗalibai ke kamawa a wajen makarantar. Jami'in kula da jama'a na 'yan sanda a jihar ta Katsina, ASP Abubakar Sadiq Aliyu, ya shaida wa BBC ɗin cewa a halin yanzu sun samu nasarar kama mutum guda da ake zargi da hannunsa a sata da garkuwa da ɗaliban. A halin yanzu kuma muna ƙara faɗaɗa bincike domin kama sauran mutanen da ke da hannu a wannan aikin. Wani bincike ya nuna yadda gwamnatin tarayya za ta kashe kuɗin da ya kai naira biliyan 315 a cikin watanni 6.
bayan da ta yi wa ma'aikatanta ƙarin naira 35,000 domin sauƙaƙa musu matsin rayuwa da ake ciki sakamakon janye tallafin man fetur da aka yi a ƙasar nan. Hakan na zuwa ne bayan rattaba hannu a kan yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin gwamnati da gamayyar ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar nan, inda suka sanar da dakatar da batun shiga yajin aikinsu na sai baba ta gani har nan da kwanaki 30 domin baiwa gwamnati damar kammala tsare-tsaren rage raɗaɗin cire tallafin man fetur a Najeriya. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC, Mr. Joe Ajaero, ya ce bayan ƙarewar kwanaki 30 ɗin za su bibiyi tsare-tsaren gwamnati, wato da gwamnati ta yi game da cika alƙawuran da ta ɗaukar musu. A yanzu daga cikin fafutukar da ƙungiyoyin ƙwadagon ke yi akwai buƙatar sanya ma'aikatan jihohi da na ƙananan hukumomi da kuma kamfanoni masu zaman kansu a cikin tsarin ƙarin kuɗin albashin, ganin yadda su ne suka fi yawa a ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya. Bincike ya nuna cewar a dukkanin wata gwamnatin tarayya za ta riƙa biyan naira biliyan 52 da miliyan 500 ga ma'aikatanta har tsawon watanni 6. To a nan kuma ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ACF ta bayyana matsayinta game da tattaunawar da aka yi tsakanin gwamnatin tarayya da manyan ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC a ranar Litinin. Lamarin da ya kai ga janye yajin aikin da suka shirya tsunduma a ranar Talata 3 ga watan Oktoban da muke ciki. Bayan wata doguwar tattaunawa tsakanin wakilan ƙungiyoyin da na gwamnatin tarayya, yanzu dai ɓangarorin biyu sun cimma matsaya wacce ta kai ga dakatar da tsunduma yajin aikin nan da kwanaki 30 masu zuwa. Dama dai ƙungiyoyin sun yi shirin shiga yajin aikin ne saboda matsin rayuwa da akasarin 'yan Najeriya suke ciki, waɗanda suka samo asali daga batun cire tallafin man fetur da wasu sabbin manufofi na gwamnatin tarayya da gwamnatin shugaba Tinubu ta gabatar. A cikin batutuwan da aka cimma akwai na biyan kuɗi da suka kai naira 25,000 da gwamnatin tarayya za ta yi a duk wata har tsawon watanni 3 ga magidanta miliyan 15 waɗanda za a fara daga wannan wata na Oktoba, kuma shirin zai haɗa da 'yan fansho. Wani lamarin da ƙungiyar ACF ta ce gwamnati ya kamata ta baiwa arewacin ƙasar nan fifiko a lokacin gudanar da shirin. Rahoton hukumar ƙididdiga ta ƙasar nan akan talauci a shekarar 2022 ya nuna cewa kaso 65 cikin 100 na mutanen da ke cikin ƙangin talauci a ƙasar nan na zaune ne a shiyar arewa. Rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta ce tana tsare da tauraron waƙoƙin Afrobeat Naira Marley akan mutuwar tsohon abokin aikinsa Mohbad. Mai magana da yawun rundunar Benjamin Hundeyin ya bayyana haka da yammacin ranar Talata. Ya ce an tsare Azeez Fashola, wanda aka fi sani da Naira Marley, domin yi masa tambayoyi da sauran ayyukan bincike. Tun bayan mutuwar Mohbad a watan Satumba, 'yan Najeriya musamman ma matasa ke zargin Naira Marley da hannu a lamarin sanadiyyar saɓanin da suka samu kafin raba gari. Sai dai Naira Marley ya sha musanta wannan zargi. Matasa da dama sun gudanar da zanga-zanga a manyan biranen ƙasar nan domin neman hukumomi su gudanar da bincike a kan lamarin. Hakan ya sa rundunar 'yan sandan ta zaƙulo gawar Mohbad da niyyar gudanar da bincike da nufin gano sanadiyar mutuwarsa. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda gwamnatin tarayya ta buƙaci jihohi da su dawo da dokan nan ta sanya takunkumi da nufin daƙile yaɗuwar cutar mashaƙo ta diphtheria. Ma'aikatar lafiya ta buƙaci hakan ne da cewa matakin zai rage yaɗuwar cutar, wacce a halin yanzu aka samu yaɗuwarta a jihohi 19, inda jihar Kano ke kan gaba da kaso 86 na masu cutar. Shugaban hukumar lafiya a matakin farko na ƙasar nan Dr. Faisal Shu'aib ya bayyana cewa haɗarin cutar da yadda take yaɗuwa na kama da na cutar corona, don haka ya jaddada muhimmancin yin allurar rigakafinta da kuma matakan kariya kamar yadda aka yi a lokacin na corona. A cewarsa, diphtheria cuta ce da ke bin iska kamar corona, wacce za a rage shakar iska mai ƙwayarta ta hanyar sanya takunkumi, wanke hannuwa da kuma nisantar masu ita, amma ba tare da tsangwamarsu ba. Ya bayyana cewa jihar Kano na kan gaba da masu cutar da mutum 7,188, sai Yobe mai mutum 775, sai Katsina mai mutum 232, da Borno mai mutum 118, Jigawa mai mutum 23, Bauchi mai mutum 20, Kaduna mai 17, Lagos na da mutum 8, Abuja da 6, Gombe da 5, yayin da jihar Osun ke da mutum 3, sai Sokoto ma da mutum 3, inda Niger ke da mutum 2, Cross River da Enugu da Imo da Nasarawa da Zamfara da Kebbi na da mutum ɗaiɗai. A yayin taron, wanda ma'aikatar lafiya ta tarayya da hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC suka jagoranta, Dr. Faisal Shu'aib ya ce diphtheria cuta ce da ke bin iska kamar corona, amma za a iya rage shakar iska mai ƙwayarta ta hanyar sanya takunkumi. To nan ma hukumar lafiya ta duniya ta ba da shawarar yin amfani da allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro mai arha wanda za a iya samar da shi a cikin sauƙi ga mutane da yawa. Jami'ar Oxford ta ce ta samar da allurar, kuma shine maganin zazzaɓin cizon sauro na biyu da aka amince da shi. Zazzabin cizon sauro na kashe yawancin yara ƙanana da jarirai, kuma ya kasance ɗaya daga cikin manyan bala'o'in da ke addabar bil'adama. An riga an kammala yarjejeniyar samar da fiye da allurar rigakafi guda miliyan 100 a kowace shekara. An ɗauki fiye da ƙarni guda ana gudanar da binciken kimiyya domin samar da ingantattun allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro. Cutar dai ta samo asali ne daga waɗansu ƙwayoyin halitta waɗanda ke yaɗuwa ta hanyar cizon sauro. Ta fi ƙwayoyin cuta muni, wato ta fi ƙwayoyin cutar muni a yayin da take ɓoyewa daga tsarin garkuwar jiki ta hanyar canzawa koyaushe a cikin jikin ɗan adam. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa jamhuriyar Nijar za ta daina sayar da iskar gas ɗinta zuwa ƙetare. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda jamhuriyar Nijar ta hana fitar da iskar gas zuwa ƙasashen ƙetare har zuwa wani lokaci. Gwamnatin ƙasar ta sanar da haka ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Talatar da ta gabata. Sanarwar ta ce ya kamata a yi amfani da gas ɗin da ake haƙowa a ƙasar wajen wadata kasuwannin cikin gida, kuma idan aka samu wadatarsa sosai za a iya neman izini na musamman na fitar da shi zuwa ƙasashen ƙetare. Nijar dai ta saba fitar da iskar gas ɗinta zuwa makwabciyar ƙasa Najeriya. A nan kuma manhajar yada shirye-shiryen bidiyo ta Netflix ta sanar da cewa za ta kawo ƙarshen damar da ya baiwa masu kallo kyauta a Kenya a wata mai zuwa, a yayin da take neman hanyoyin samun kuɗaɗen shiga a cikin gasar kasuwanci. A shekarar 2021 Netflix ya baiwa 'yan ƙasar da ke gabashin Afirka damar yin amfani da manhajar ba tare da biyan kuɗi ba, suna iya zaɓen kowane irin bidiyo su kalla. Hakan dai wani yunkuri ne na shiga cikin kasuwannin da ke da girma a Kenya. A cikin wata sanarwa Netflix ya ce amfani da manhajar a kyauta ba za ta kasance ba tun daga ranar 1 ga watan Nuwamba. Yunkurin ya zo ne watanni bayan da Netflix ya rage farashin biyan kuɗi ga masu amfani da manhajarsa a Kenya. Netflix ya kuma rage kimarsa da kaso 37 cikin 100 a yayin da yake ƙara samun gasa daga sauran manhajoji irin su Showmax da DStv. To daga fannin labaran ƙetare kuma, an yanke wani kanar ɗin soja hukuncin kisa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a bisa samunsa da hannu wajen kashe masu zanga-zanga sama da mutum 50 a watan Agusta. Ana zargin Kanar Mike Mikombe, tsohon kwamandan rundunar Republican Guards a birnin Goma, da bayar da umarnin buɗe wuta akan masu zanga-zangar adawa da Majalisar Ɗinkin Duniya.
Lauyoyinsa sun ce za su ɗaukaka ƙara akan hukuncin da kotun sojin ta yanke. Wannan dai shine adadi mafi yawa na mace-mace da aka samu a zanga-zangar adawa da dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar ta Ɗinkin Duniya a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Masu zanga-zangar dai na neman janye sojojin na Majalisar Ɗinkin Duniya ne, inda suka zarge su da gazawa wajen kare fararen hula da ke fuskantar hare-hare na tsawon shekaru da dama daga ƙungiyoyin 'yan tawaye a yankin. Majalisar ta Ɗinkin Duniya na da kusan jami'ai 18,000 a ƙasar, ciki har da sojoji fiye da 12,000, wanda hakan ya sa ya kasance aikin wanzar da zaman lafiya na biyu mafi girma a duniya da majalisar ke yi. Al'amura sun tsaya cik a Majalisar Dokokin Amurka bayan tsige kakakin majalisar Kevin McCarthy da wasu gungun masu ra'ayin 'yan mazan jiya a jam'iyyarsa ta Republican suka yi. Wani ɗan majalisa mai suna Matt Gaetz shine ya gabatar da ƙudurin tsige shi saboda zarginsa da aiki da 'yan Democrat. Yanzu dai ya zama kakakin majalisar wakilan ƙasar na farko a tarihi da aka taɓa tsigewa ta irin wannan hanya. Yanzu dai majalisar tana hutu har sai an kaɗa ƙuri'a a mako mai zuwa akan wanda zai maye gurbinsa. 'Yan majalisar ta Republican a majalisar sun shiga rudani saboda rashin sanin wanda zai maye gurbin wanda suka tsige. Wannan ya kawo ƙarshen tsawon watanni da aka shafe ana ja in ja tsakanin 'yan gane kashenin tsohon shugaban ƙasa Donald Trump da kuma masu matsakaicin ra'ayi a majalisar. Daga fagen wasanni kuma, mai yiwuwa dan wasan gaba na Arsenal Bukayo Saka ya ɗauki tsawon lokaci yana jinya bayan raunin da ya samu wanda ya tilasta fitar da shi ana tsaka da wasan da ƙungiyarsa ta sha kashi a hannun Lens ta ƙasar Faransa da ci 2-1. Duk da yadda ya taimaka ƙwallon da Gabriel Jesus ya zira a wasan na ranar Talata ƙarƙashin gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai, bayanai na nuni da cewa babu tabbaci ga kafarsa a baya-bayan nan a fili saboda raunin. Mikel Arteta, wanda ya kare matakinsa na amfani da Saka a yayin wasan na ranar Talata duk da raunin da yake fama da shi, ya ce abin fargaba ne idan har raunin dan wasan ya ɗauke shi dogon lokaci. A cewar manajan, ko kaɗan bai yi da na sanin amfani da Saka a wasan wanda suka sha kaye ba, duk da cewa dole aka cire shi a minti na 34 da fara wasa, amma akwai ƙwarin gwiwar ya iya murmurewa a cikin sauri. Babu da ya tabbacin Saka mai shekaru 22 zai iya haskawa a haduwar Arsenal da Manchester City ta ƙarshen mako, haduwar da za a yi a filin wasa na Emirates, kuma wasan ke da matuƙar mahimmanci ga Arsenal duba da yadda zai gudana ne a gidanta. A nan kuma alamu na ƙara nuni da cewa dan wasan Ingila Jadon Sancho zai iya barin Manchester United a kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu, kuma tuni Borussia Dortmund ta nuna sha'awar lallabawa domin dawo da kayanta, in ji jaridar nan ta Sky Germany. Dan wasan bayan Everton da Ingila na 'yan ƙasa da shekaru 21 Jarrad Branthwaite mai shekaru 21 yana cikin jerin 'yan wasan da United ke zawarci a kasuwar musayar 'yan wasa ta gaba, in ji jaridar Mail. Kofar Frank Lampard a buɗe take domin tattaunawa da Rangers game da karɓar ragamar ƙungiyar da ke neman maye gurbin tsohon kociyanta Michael Beale, in ji jaridar Telegraph. Shahararren dan wasan Argentina Lionel Messi mai shekaru 36 ya yanke shawarar komawa kulob ɗinsa na farko Newell's Old Boys idan kwantiraginsa da Inter Miami ta ƙare a shekarar 2025, in ji jaridar Mirror. Leeds da Leicester da Burnley sun rubuta wasikar haɗin gwiwa zuwa ga waɗanda ake tunani za su zama sabbin masu mallakar Everton, wato 777 Partners, cewa suna da niyyar gurfanar da ƙungiyar domin neman diyyar fam miliyan 300 idan aka same su da laifin karya dokar kashe kuɗaɗe a gasar Premier, in ji jaridar Mail. Chelsea ce ke kan gaba wajen sayan dan wasan gaba na Najeriya Victor Osimhen mai shekaru 24 daga Napoli a bazara mai zuwa, a yayin da Evan Ferguson na Brighton mai shekaru 18 Da Ivan Toney na Brentford mai shekaru 27 su ma ke cikin waɗanda za su nuna sha'awarsu ta ɗaukar ɗan wasan, inji jaridar Caught Offside. Ɗan wasan tsakiya na Croatia Luka Modric, wanda ake alakanta shi da komawa Inter Miami, zai iya barin Real Madrid a yayin da kulob ɗin na ƙasar Sipaniya ke ganin ɗan wasan mai shekaru 38 baya taka leda yadda ya dace, inji jaridar Football Espana, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin cikin ƙoshin lafiya, Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.